Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa, alhamdulillahi, bayan sojojin ƙasar ta Najeriya an ba su location da kuma dai fa adireshin inda za a samu 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya Bello Turji Kacalla da yaransa daga bakin Sheikh ɗan Musulunci Murtala da Sanna Sokoto. Amma saurari yanzu dai wato dai Janar Christopher Musa, hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya, wato ya yi martani kan cewa tabbas za su kawo gawar Bello Turji Kacalla. Masu saurare, su ku gyara zama har ƙarshen wannan bidiyo namu da kuma biyo mu domin kallon wannan rahoto da muke ɗauke da shi a wannan lokaci game da wato dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da kuma dai fa sojoji. Masu saurare, amma fa kafin katse mu dangana ga gundana na rahotannin, za mu so ɗan ya kasance wannan fa shine zuwan ku na farko da shirin mai albarka da ku subscribing tare kuma da mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya Janar Christopher Musa da shi da maƙarrabansa sun ɗauki alwashin cewa tabbas sai sun kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla shi da yaransa, a bisa ganin cewa an samar da tabbatar da al'amarin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan sojojin ƙasar ta Najeriya a yi ta fafatawa da 'yan ta'adda har a kashe 'yan ta'addan? Ko kuma dai masu saurare kun fi so a zo a yi sulhu kamar yadda wato dai shahararren ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya Bello Turji Kacalla ya buƙata kan cewa a zo a zauna teburin sulhu da wato dai 'yan ta'adda da sojojin ƙasar ta Najeriya a samu a sulhunta komai da komai ya wuce? Kuma dai masu saurare kun fi so a cigaba da fafatawa har ta kai ta kawo da a hallaka shi da shi da yaransa duka ma, wato dai ya zamana cewa a Najeriya babu wani ɗan ta'adda da ya saura? Tabbas masu saurare, Sheikh ɗan Musulunci fa Murtala Bello Sada Sanna Sokoto, masu saurare, bisa dukkan alamu ya riga da ya san wato dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya kamar kakan Bello Turji Kacalla, Lele Sobobo da kuma dai Aleru da ɗan ƙarami. Tabbas masu saurare, idan fa har wato dai kuna bibiyan mu a cikin labaran namu, masu saurare, a cikin bidiyon mu na baya za ku ga yadda wato dai muka kawo zafafan martani da kuma dai yadda fa ya ringa wato dai tona masa asiri da ma kuma su da masu gidansu. Tabbas masu saurare, kamata ya yi fa a ce an masa babbar kyauta. Amma masu saurare, sai da kuma wani abin mamakin shine masu saurare, su kansu wato dai manya-manya daga cikin sojan ƙasar ta Najeriya fa akwai haɗin bakin su. Domin tabbas masu saurare, wani al'amari ya nuna cewa tabbas masu saurare, wato dai fa dumu-dumu an kama wasu daga cikin manya-manyan sojoji da masu gari da masu unguwanni da kuma da 'yan siyasa dumu-dumu da hannaye game da wannan al'amari na 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya da kuma dai wato dai fa wanda ba 'yan ta'addan ba. Tabbas masu saurare, to Allah mana maganin su, Allah ka mana ƙarshen shugabannin miyagu da kuma 'yan ta'addan da suka dame mu, da kuma masu saurare, Allah kawo lokacin da wato dai jihar nan ta Zamfara da Sokoto za su zauna lafiya tamkar jihar Kano da wato irin jihar nan ta Jigawa da sauran jihohi masu zaman lafiya. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya da sama dace, amin summa amin.